Ƙawata, na tambaye ki, kina ko da olsa ko hawan jini? Wai fa a nan uwar miji ake nufi kenan. Daga baya kuma sai ka ji ƙannen miji suna, wallahi Hajiya ta mallake shi, ta shanye shi, sai abin da ta ce mishi yake yi. Kawai saboda sun je gidan sun tadda shi yana taimakawa matar shi da 'yan aikace-aikacen cikin gida. To amma fa duk da irin wannan cakwakiyar, ana samun sirka da kuma sirkarta da suke zaman lafiya gwanin ban sha'awa. Can na je wata tana cewa, ‘yar uwa, na yi sa'a uwan miji, wallahi idan kika gan mu ni da ita tamkar mahaifiyata, alhamdulillahi ni kan bani da wata matsala. To amma wasu lokutan ana yawan samun saɓani tsakanin sirika da sirkarta. Wai me ke haddasa waɗannan matsaloli kuma ta ya za a magance su? Batun da za mu tattauna kenan a filin Mahangar Zamani tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Zamantakewar aure ana ƙulla ta ne da nufin ta ɗore har abada, wai mutu ka raba takalmin kaza. Kuma wannan aure yana haɗa zama ne tsakanin mutane daban-daban da suka fito daga zuriya daban-daban, waɗansu ma ko al'adu ba su haɗa tare ba, amma wannan auren sai ya haɗa su wuri guda. Wani abu muhimmi a cikin aure shine mutuntawa da kuma darajtawa. Hakan yana nufin iyaye sun shigo ciki, kama daga na mata har kuma namiji. To amma ana yawan samun saɓani. Wala Allah ko ta rashin fahimtar juna, wala Allah kuma matar ce take yin wani abu da yake ɓata uwar mijinta rai, wani kuma shi da kanshi mijin shi yake haddasa irin wannan matsalar. Shi ne batun da filin Mahangar Zamani ya gayyato baƙi domin mu tattauna a kai. Kuma a nan ina tare da Fatima Chikaire, wata ce da take zaman lafiya sosai da uwar mijinta, tana yawan yin rubuce-rubucen ban girma da kamba mata a shafukan sada zumunta. Sai kuma magidanci Mubarak Umar, wanda shi kuma yana zaune lafiya da mahaifiyar shi da matar shi da duk waɗanda suke tare da su. Baƙi, ina muku barka da zuwa filin Mahangar Zamani.
Barka dai.
Idan zan fara da ke Fatima, tun yaushe kika yi aure kuma wace dangantaka ce tsakaninki da uwan mijinki?
A shekaru na dai yanzu haka ina neman shekara 20 da aure. So tun daga yin aure na dai alhamdulillahi na yi dacen surkuwa domin surkuwa ce mai son mutane sosai, kuma surkuwa ce da ta san kara sosai sosai. So wadda hakan ya bani daman in kwatanta nima kyautata mata da kuma sanin yadda za mu ɗaure da zamanmu ya kasance mai sauƙi.
Kafin lokacin aurenku an zo kamar misali ko 'yan uwa idan aka ɗan yi bincike kin san ana faɗi sai a ce ai tana da kirki ko ba ta da kirki ko makamantansu. Kafin lokacin aurenku kin samu irin wannan bayanin na cewa tana da kirki, wataƙila shi yasa kika saki jiki?
A gaskiya na samu, domin mafi akasarin lokaci duk wadda ya santa mace ce mai son mutane sosai sosai, ga kyauta kuma ga kara kamar yadda na faɗa muku ɗazu. So wadda hakan ya bani daman sanin akan inda in na shiga a matsayin 'ya a wajenta zan samu karɓuwa sosai. So wannan sai ya sa zuciyata ya samu nutsuwa da ita da na aminta sosai da ita na sake ba tare da wani damuwa ba.
Ana cewa abin cikin ƙwan yafi ƙwan daɗi, ma'ana jikoki da kakarsu a can a can. Wace dangantaka ce tsakanin 'ya'yanki da kakarsu?
Alhamdulillahi ba ta da generally kamar yanzu yadda kika faɗa, abun cikin ƙwan ya fi ƙwan daɗi. So mata ce da take son 'ya'yanta sosai sosai. Ban kira su da jikoki ba domin ta ɗauke su kaman 'ya'yanta sosai. Duk da akwai lokutan da za ta iya nuna musu abubuwan da ya kamata da abubuwan da ya kamata suna wannan koyi da shi kamar yadda ta yi wa ɗanta training. So akwai lokutan da akwai ɗan nuna soyayya na yawwa, sannan kuma akwai lokacin tarbiyya in ya zo tana taimakawa wajen tarbiyya sosai ɗin.
Wannan soyayya dai ta wasan jika da kaka amma kuma Mubarak, wai takamaimai ne me yake janyo waɗannan cece-kuce da 'yan ƙananan kunji-kunji tsakanin uwan miji da surukarta ko ma surukanta?
To, abubuwa da yawa ne suke janyo irin matsala da ake samu tsakanin miji, mahaifiyarsa da kuma matarsa. Kaɗan daga ciki shine duka mutum ukun a wani lokutan sukan manta da haƙƙoƙi da ya rataya a kansu a matsayinsu na ɗan adam ko kuma a matsayinsu na musulmai ko kuma koma wani irin addini mutum yake bi. Mu da muke musulmai mun san irin sharuɗa da addininmu ya ɗora wa kowanne a cikinmu. Kai a matsayinka na miji, wajibi ne ka kare haƙƙoƙin matarka. Duk abin da shari'a ta ɗora a kanka na kai mata, wajibi ne ka yi mata. A matsayin mahaifiyarka na wadda ta haife ka, tana da haƙƙi a kanka na kai mata biyayya, ka kyautata mata, ka faranta mata rai. Ita uwa a kan kanta ta san cewa akwai haƙƙi a kanta wanda ɗanta ya dogara da ita. Na farko, ba na jin akwai mahaifiyar da za ta so ta ga ɗanta ya shiga wuta. Yayin da a zamantakewa na aure akwai abubuwa da a matsayinka na namiji in ka yi wa matarka za su iya kai ka ga wuta. So a lokacin da aka sami uwa da ta fahimci waɗannan haƙƙoƙin na mata da ya rataya a kan mijin, in dai uwar ta fahimta kuma ta sani, ba na jin akwai abin da zai ɗaga mata hankali ta riƙa jin kamar tana kishi ne da wato ainihin matar ɗan.
Amma akan ce wai kuma maza kukan haddasa irin wannan matsalar. Wala Allah ta ƙoƙarin nuna wa mace soyayya ko a gaban mahaifiyarku ko kuma a gaban 'yan uwanku ko kuma wanda zai ɗan ɗauki zancen wata rana in ya gani an yi ɗaya, biyu, uku, huɗu ya je fesa ma hajiya.
To, kamar yadda na faɗa a farko shine shi namiji ya yi wa matarsa abu wajibi ne, ko a gaban mahaifiyarsa ko a gaban 'yan uwansa ko a gaban 'yan uwanta. Idan mahaifiyarka ta fahimci cewa wannan abin da kake yi haƙƙinka ne ka yi kuma ka yi ne don ka samu lada, ai farin ciki ya kamata ta yi, ba ta riƙa jin kamar kana mata fifiko ba. Inda matsalar take shine idan aka haɗu da shaiɗanu biyu, dole a cikin wayannan cycle na mutum uku ba zai yiwu a ce duka guda ukun suna da laifi ba. A mafi yawancin lokuta guda biyu daga ciki su ne suka fi fada matsala. Wanda dan a zauna lafiya ina ganin ba sai na faɗi guda biyun ba, amma a cikin bayani in mai kallo yana kallo zai iya tunani da kansa ya gano su waye masu matsala. Na farko, akwai matar da za ki ga Allah ya yi ta da baƙin ciki mijinta ya yi wa wani abu, ba wai mahaifiyarta kawai, ba wai mahaifiyarsa kawai ba, a'a ko maƙocinsa ma. Ita tana da ƙyashi da rashin son ganin mijinta yana yin kyauta ko kuma taimako. Akwai mahaifiyar da za ki ga ita ma tana so duk abin da ɗanta zai yi
sai ya yi shawara da ita ko ya biyo ta hannunta.
Ko sai ta biyo ya biyo ta hannunta ko sai ta bashi signature da sauransu. To in aka samu situation irin wannan, shi namijin duk inda aka je aka dawo shine a receiving end, ma'ana abin kansa yake komawa, ko shine da laifi ko ba shine da laifi ba, saboda shi ya shiga wani tsaka mai wuya ne da bai isa ya ɗauki side ba.
Mubarak ɗan numfasa. Akwai ɗan girke-girke da ake ko kayan ƙwalam a kai ma sirrika. Matan zamani suna kiran shi wai da neman gindin zama.
Kina da irin waɗannan dafe-dafen ki ɗan kaiwa Hajiya?
Gaskiya alhamdulillahi, nakan yi sosai. Musamman akwai wani lokaci da muka na yi insisting na ce ya ɗauki hutu don mu je mu yi azumi a gida, don mu ba ta daman mu ba ta daman duk abin da muka dafa a gida za mu ɗauka mu kai mata shi na buɗe baki. So wannan musamman wannan azumin mun yi dedicating ɗinsa ne musamman, muka je muka zauna don mu yi mata wannan ɗawainiya. Ko da ita ta sani, amma dai da ni da mai gida mun riga da mun san niyyar da muka je da shi kenan. So ya ɗauki hutu a lokacin ya kai mun je mun yi. So akasarin lokaci kuma in muna tare, in muka je musamman gida haka, lokaci lokaci in dai aka samu dama mukan zauna mu yi mata irin wa'annan. So ballantana kuma in ta zo gida A sosai, abinci abun so ne.
Kuma ana ganin farin ciki a fuskarta. Mubarak, akwai wani ƙorafi da ake akan cewa shi ma yana ƙara janyo matsala a zamantakewa tsakanin surukai, batun cefane. Akwai mazajen da mahaifiyarsu, musamman in ana zaune a gidan gandu, mahaifiyarsu ita take ba da kuɗin cefane kuma ita take faɗan abin da za a dafa. Idan aka ɗan kuskure to ana samun matsala. Shin dole ne a irin wannan zaman sai an yi haka, ko kuwa akwai wani ƙoƙari da ake na cewar wai a gyara alaƙa tsakanin su, amma kuma daga baya sai ya kasance abin ya yi dutse hannun riga?
To, idan kika kalli ƙasar Hausa wanda muka fito a cikinta a shekarun baya, irin wannan zaman ake yi. In aka aurar da yarinya, shi mijin a gidan iyayensa yake a zaune. Ba kuma a raba, ba a raba kwano, ko in ce ba a raba tukunya. Abin da aka dafa a gidan da mijin da ita matar shi za su ci har su girma su haifi 'ya'ya, su ma 'ya'yansu da aka haifa a nan za a aurar da su kuma a nan za a zauna.
Amma har yanzu fa ana irin wannan zamar.
Da aka sami canjin zamani da mutane suka fara fita daga cikin badala suna zuwa suna yin gine-gine a wajen gari, su tankama tankaman gidaje su ɗauki amaran su kai can. Dole namiji kafin ya aure yana da buƙatar ya zauna da mahaifiyarsa su samu fahimtar juna tsakanin shi da ita da kuma irin zaman da zai yi da matar da zai aura. Da yawan matasa irinmu da muke yin aure a zan iya cewa daga 2010 zuwa yau wanda suka yi aure, gani suke yi kamar iyayensu ba su da power a kansu kan irin zaman da ya kamata su yi da matan da za su aura. Tun daga wannan lokacin su wasu iyayen suke jin ba sa son ita kanta matar da za ka aura. Saboda a lokacin da za ka yi ginin ba ka yi foundation ɗin da za ka cusa musu son matar da za ka aura ba. Na farko, duk namijin da zai aure akwai dalilin da ya sa zai yi aure. Dalilai ne barkatai, kowa kika tambaya dalili na shi dai daban. Misali akan kaina da zan yi aure, na samu mahaifiyata na gaya mata dalilina. Dole kin san za a aure akan ɗan samu ɗan kikikaka here and there. Da wani ɗan issue ya taso, akwai kalmar da in aka ce min zan iya gaya wa mahaifiya, ni in fito ɓoro-ɓoro in gaya wa mahaifiyata wannan kalmar, ba zan iya ba. Amma da na zo da ita na ce mata kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji kaza a matsayina na namiji. Ban fito ƙarara ba, amma ta fahimci saƙon.
Amma dai ta fahimta a matsayinta na mahaifiya.
Ta ce to an gama, Allah ya sanya alkhairi. Ban ga matar da zan aura ba sai da ta yi magana da mahaifiyata. Ban ganta ido da ido ba sai da ta yi magana da mahaifiyata. Sai da na yi magana da mahaifiyarta ban ganta ido da ido ba. Sai na tabbatar an samu wannan fahimtar junan kafin in je ƙofar gidansu da zimmar na zo neman aure a gurinta.
Kyakkyawar alaƙar.
Back to maganar girki. Ni a nawa tunanin duk inda aka ce ana zaune da uwa da ɗa da mata, in mahaifiyar ce take ɗauko kuɗinta da bayar, tana da hali ta ɗauko kuɗinta ta bayar, ni ban ga wani laifi a ciki ba. Because taimakon su ma take yi kenan, ita za ta ba da kuɗi a yi cefane.
To amma idan mijin ne kuma idan zai fita ita zai kaiwa kuɗin cefanen fa?
Well, shi ma ya danganta da yadda ka Fahimtar da matarka da uwar suka fahimci abubuwan. Ni ban taɓa ma matata kuɗin cefane ba.
Ka taɓa yi wa mamanka da matarka anko? Ka siya musu atamfa iri ɗaya amma kala daban-daban?
Eh, na taɓa siya musu lace same price, same quality, kawai kalan ne.
Kuma shi kanshi zanen da yake jiki iri ɗaya ne?
A zanen ba iri ɗaya ba ne, amma dai kamar in ce kamfani daidai ne, kamfanin daidai ne, quality ɗaya ne.
Daban-daban?
Yanda kuɗin wannan yake 40,000 da kaza ko 40,000 da kaza, shi ma haka yake. Kawai kalan ne da zanen ba ɗaya ba.
Fatima, kun taɓa yin anko ke da mahaifiyar mijinki?
Da kika masa wannan tambaya, abun yana ta ban dariya. Domin na san yanzu haka in aka buɗe wardrobe ɗina akwai zannuwa da dama da muke da shi iri ɗaya da ita. Wadda duk abun da ya ce siyo mata, abun da mafi akasarin lokaci yana iya ƙoƙarinsa ya ga ya kwatanta adalci a tsakaninmu. Duk da ita mahaifiya ce, ni mata ce. Amma akwai mazajen da suke da matsalan fifikon bawa matansu, ko in ce su ɗinka wa matansu sutura da tafi da take da yawa, take da daraja da mutunci fiye da ta mahaifiyarsu. So shi mutum ne da yake da iya ƙoƙarinsa wajen kwatanta wannan. So akasarin lokaci in zai mana kaya yakan yi mana shi tare ne, ba sai lokacin sallah ba, ba sai lokacin wani biki ko wani abu ba. Zai iya wannan tashi kawai hakan nan ya ce je ki siyo muku kaya da ita. So in na je, ni mutum ne mai son in zan saya wa mutum abu nakan duba abun da ni zan iya amfani da shi ne. So bana kallon ita tsohuwa ce, ita tana gida tana ƙauye misali, duk wannan ba damuwa na ba ne, domin ni ina ga abun da zan so mahaifiyata ta saka ta fita duniya, haka kuma zan so mahaifiyar mijina, tunda shi ya ba da kuɗin. Sannan kuma ba yadda za a yi kai mata ƙyashi, misali ya bayar, ba lalle shi ya san value ɗin me na je na yi ba, musamman yanzu da ake da matsalan ana da classes na zannuwa daban daban. So duk abun da ya ce siyo, zan je in siyo mata exactly abun da ni nake so zan iya sakawa.
Wata rana kun taɓa sanya ke da ita kai kuka zauna kuka juna kuka fashe da dariya?
Ba ma yi.
So kada ku sha'afa, kuna tare da filin Mahangar Zamani tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi, inda muke tattauna akan dangantaka ko kuma alaƙa tsakanin uwar miji da kuma surukarta. To barkanmu da dawowa. Mubarak, kana da ƙanne? Ka daidaita zamantakewa tsakanin mahaifiyarka da kuma mai ɗakinka. Wace irin alaƙa ce tsakanin ƙannenka da ita kuma matar taka?
Alaƙar da ke tsakaninsu daidai take da alaƙar da take da ita da nata ƙannen.
Ban fahimta ba.
Abin da nake nufi shine yanda suke a matsayin ƙannena, ita ma haka suke a matsayin ƙannenta. A ƙanwata mace yanzu wadda bata kai ga shiga ɗakin miji ba, akwai lokutan da wasu abun da suka shafe ta in ni na sha'afa, ita matata ita ke tuna mun. Ta tsaya ta tabbatar wannan abin da ya shafi ƙanwatawa sai an yi. Ni na manta ko na ɗan saboda abubuwa shiririta dai ta, ta, ta maza.
Maza.
Ita za ta tsaya ta ce wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, kaza ya kamata a yi, kaza ya kamata a yi. Akwai lokacin da yarinya ta ɗan taso da magana aure, matar ta take ta faɗa, wannan 'yar yarinya za a yi wa aure kaza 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 kaza, yarinyar da ya kamata yanzu a ce an mayar da hankali ta yi karatu, ta yi ta faɗa. To kin ga wannan ai in abin bai dame ta ba, kamar yadda za ta yi wa ƙanwarta kenan, haka take yi ma ƙannena. Kuma in ƙanwata ta zo gidana misali, za ta iya yin wata ɗaya, wata biyu, ba za ki taɓa jin kansu ba.
Wani zai mamakin irin waɗannan abubuwan da kake faɗi, shin wani irin siddabaru kai ka daidaita wannan zama?
Ba siddabaru ba ne. Waya ƙifa inda amrihi. Kowa ya tsaya a matsayinsa. Ni na tsaya a matsayina na miji, ita ma ta tsaya a matsayinta na mata, ita ma ta tsaya a matsayinta na ƙanwa. Kowa baya shiga abin da ya shafi kowa.
Mahaifiyarka fa?
Ita ma ta tsaya a matsayinta na mahaifiya ga mu baki ɗaya.
Fatima, wata rana ƙawaye ba su taɓa ce miki Hajiya ta shanye ki ba kuwa?
Gaskiya, da shike ni ina da iyakan tara ƙawaye sosai. So wannan ya bani daman ina da, zan iya yi wa kaina, zan iya duba abin da ya kamata ma kaina, sannan kuma zan iya yi wa kaina faɗan abun da bai dace ba. So akasarin lokaci gaskiya ni ƙawaye ba su cika shigowa da'irar cikin rayuwata gaba ɗaya ba ma. Don yanayin yadda dai zamani ya kasance, akwai waɗanda in ka kawo su kusa da kai, instead of su yi maka gyara, ɓaci suke, ɓatanci suke, ko kuma in ce sukan dagula abubuwa. So na yi avoiding ƙawaye gaskiya ni a cikin al'amuran rayuwata da rayuwan aurena sosai.
Akwai fa ƙannen mu 'yan hana ruwa gudu su ma.
Ƙannen miji ko?
Har a ƙannen mata ma akwai 'yan hana ruwa gudu.
Har ƙannen, eh to ƙannen mu a gaskiya, ƙannena suna da iyaka sosai. 'Yan uwana, more especially mata, suna da iyaka sosai a harkan gidana gaskiya. Domin abun da na sani shine gidana gidana ne. Gidanmu da muka fito gidanmu ne. So relationship ɗina da su da su ne kawai. So ba su da wani wannan a tattare da gidana. They are always welcome su zo su a matsayinsu na 'yan uwa da kuma waye a zauna a yi komai. Amma suna da iyakan me za su ce a kan gidana, sannan kuma me za su sa ni in yi a kan gidana gaskiya.
Shin akwai waɗansu matakai baya ga duk waɗannan da kika yi mana bayani da kike ɗauka don ganin cewar kin ga wannan zaman ya ɗore? Shekara 20 ba kwana 20 ba ce ba, ba kuma mako 20 ba ne, tafiya ce mai tsaho. Waɗanne irin jajircewa da faɗi tashi kika yi har kika kawo wannan inda kike?
Na farko dai abun da na so ma yi shine, na fahimci iyakata a tattare da tsakaninsa da mahaifiyarsa da kuma 'yan uwansa. Domin ni mata ce, mahaifiya mahaifiya ce, 'yan uwansa 'yan uwansa ne. Ba zai canja mahaifiya ba, ba zai sake mahaifiya ba, ba zai kuma canja mahaifiya ba, kuma ba zai canja 'yan uwa ba. So kin ga wa'yannan duk yi sun fi kusa da shi. Ni kuma mata duk yi mata ce na shigo ne. So kafin ma in zo na same su tare. So kin ga na fahimci akan ina da iyaka a duk abun da suke yake tsakaninsu da 'yan uwansa. So abu na farko da na so ma yi shine iyakance kaina tsakaninsa da mahaifiyarsa da kuma matarsa. Abun da ya saka ni a ciki in shiga, abun da bai saka ni ba bana shiga. Na farko da abu na farko da nake shine duk lokacin da 'yan uwansa suka zo su gida wajenmu bana zama tare da su. In dai ya zo shi ya zauna na ga sun soma yin magana da ta shafe su, bana zama. Ko da wayo da waye zan ɗauki wayata in ɗauka in yi fitata. Domin avoiding ɗin bana wajen ma kuka faɗa masa abun da kuke so a faɗa. Bana wajen kuka tambaye shi abun da kuke so ku tambaye shi. So kin ga ba ku da hurumin da za ku zo ku ce ni na hana. Ba ku da hurumin da za ku ce na shiga tsakaninku da shi. So sannan kuma kullum ina faɗi ni mace zai iya canja ni, zai iya kuma ƙaro wata a kaina. So kin ga ya ba da daman kenan ni zan iya kasancewa in ƙare rayuwata da su, zai iya kuma kasancewa wataƙila ba lalle mu ƙare rayuwa da su ba. So haka sai ya iyakance ni na koma a gefe da su. Sannan kuma another thing is duk abun da mahaifiyarsa zai yi wa mahaifiyarsa bana saka ido a kai.
Ko shawara baya yi da ke?
Yakan yi shawara da ni. Wata rana yakan ɗauke ni musamman in za mu je mu siya mata abu hakan nan, zai ce mini me kika ga ya kamata a yi mata, me ya kamata a yi ko kuma wanne kika ga ya kamata a ɗauka mata, duka ina ciki. Amma abun da zai kashe a kan wannan ba hurumina ba ne. Domin mahaifiyarsa ce, abun da in bai yi mata ba, abun da na sani babu mai mata a rayuwa. Misali in mahaifinsu ya rasu, so kin ga tun da bai da mahaifi, so kin ga ba ta da wadda za su yi mata. Misali in aka ce 'ya'yanta mata ne kawai za su yi, su ma ai a ƙarƙashin wasu suke. Ɗanta kuma fa shine hakki ƙwaƙƙwara da ya rataya a kansa nata. So dole ya sauke a kan wannan. So duk abun da ya taso zai kashe, bana saka hankali. Sai kuma sirri guda ɗaya da na lura da shi shine a duk lokacin da mace ta bari mijinta yana kyautata wa mahaifiyarsa sosai, sukan ƙara samun bunƙasar rayuwa. Suna ƙara samun albarkar rayuwa domin takan saka albarka, takan ji daɗi, takan duk shi abu na hakkin mahaifiya ga ɗa namiji shine ko farin ciki ta yi akan abu ko ba ta yi addu'a ba ko ba ta furta ba, Allah yakan dubi wannan farin cikin ya kyautata wa shi ɗan akan wannan abu. So inda mata da dama za su duba su kau da kansu akan wannan abubuwan, za su samu albarkan aurensu da yawa. Kullum nakan faɗi akwai lokutan da ake samun matsaloli ki gani a cikin gidan aure ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sai kin bincika za ki samu mijin yana da matsala da mamarsa.
In kika duba wannan matsalan da yake da shi ɗin, ita mahaifiya ta riga da ta ƙullace shi a zuciyansa, a ranta.
A ranta. Saboda haka babu albarka, kullum kuma ɓacin rai take ciki a kan shi.
Babu albarka. Yauwa, to in dai albarka ya kwashe a kansa, ke ma mata da kike gefe in baki sa'a ba sai abun ya shafe ki.
Sannan wannan tambayar taku ce kuku biyu. Me yasa wai ba a samun matsala tsakanin baban miji da surukar shi, sai dai a samun matsala tsakanin uwan miji da surukarta?
Apart from iyaye, su mata being no-go area, ma'ana wani wani layi ne da aka shata koya mutum yake so bai isa ya tsallaka ba.
Akwai wani layi da aka shata.
In kika zo ɓangaren maza, iyayenmu maza, shi namiji a lokacin da yake fama da kuɗin masara, kuɗin shinkafa, kuɗin pampers, kuɗin ruwa, kuɗin wuta, ina ruwan shi da shiga sabgar da ba ta shafe shi ba.
Fatima, wace shawara zaki ba ma 'yan haɗa wuri kamar yadda ake kiransu ƙannen miji?
To na farko dai ina so in tunasar da su, su mata ne. Sannan kuma kar su manta su ma masu barin gidan iyayensu ne. Za su je su ma ƙarƙashin gidan wasu, kuma za su je su tarar da surkuwa su ma in tana da rai. Ko da ba su tarar da surkuwa ba dai za su je su samu 'yan uwan miji ɗin. So abin da nake so su gane shine su ji tsoron Allah shine na farko. Abin da suka san an yi, an yi. Abin da suka san ba su ba a yi ba, su ji tsoron Allah kar su je su suna faɗin abun da babu shi a cikin magana. Sannan kuma su sani gidan wansu ne ba gidansu ba ne. Don suna da matsalan in suka zo gidan wa sai su ga kaman gidan iyayensu ne. A yi ta nuna miki gadara, a yi ta nuna miki iko da iyawa, as if kawai ke kawai an kawo ki 'yar cin arziki ne. So wannan ba hurumin su ba ne. Gidanta ne, gidanta ne. Ita za ta kira gidanta ne, ke gidan wanki ne. In kika kama hanya kika fita a gidanku shine kuke da alaƙa sosai, amma a gidansa gidanta ne ba gidanki ba ne. So ku kiyaye irin wa'annan abubuwan domin haddasa fitina ba shi da kyau. Sannan kuma at the same time kullum ku tuna abin da ba kya so a yi miki in kika girma ko kika yi aure ko kika je gidanki, ki kiyaye yi ma matar ɗan uwanki, domin mafi akasarin lokaci abin da aka yi shi yakan koma baya. So in kika yi mata abin da kika yi mata bai yi ba, ki tabbata za ki je ke ma ki tarar da naki a gida yana jiran ki. So
To wannan batu dai za a ɗauki shekaru aru-aru ana tattaunawa a kai na dangantaka tsakanin uwan miji da surukarta. Kuma wannan batun ne da muka tattauna a filin Mahangar Zamani, kuma a nan muka kawo ƙarshen shirin. Sai na ce ku ci gaba da bibiyan mu a shafinmu na YouTube da kuma Instagram domin kallon shirye-shiryen da suka gabata da wannan da aka yi da kuma waɗanda za a yi su nan gaba. A madadin sauran abokanan aiki, Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da